Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan karan mun tsaya ne a inda Hajiya Hauwa da Safina suka iso Germany. Inda kuma bayan Safina ta shiga wanka ta fito ta tarar da an rufe ɗakin, an kwashe kayanta kuma. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ɓangaren Hajiya Hauwa kuwa sun haɗu wajen meeting ita da sauran abokan sana'arta, inda suka haɗa conference call da wasu Turawa su uku, James, Williams da Marcus, suka shiga tattaunawa cikin harshen Turanci. Lokacin da aka ba Hajiya Hauwa damar magana, ta miƙe ta danna wata na'ura, hoton fuskar Safina ya bayyana. Ta ce sunanta Safina, Bafulatana ce, kuma ita ce wacce ake ji da ita a ƙasarmu Najeriya. Saboda ita ce queen ɗin da take tashe. Yanzu na sanya ta amala, duk wanda ya siye ta da daraja shi zai fansarwa kansa. Sai ta koma ta zauna, suka yi mata tafi. William ya ce ya siye ta naira miliyan 100. Marcus ya ce miliyan 200. James ya tashi ya ce ya siye ta miliyan 350. Nan take wuri ya sake hargitsewa, kowa na faɗan albarkacin bakinsa. Cike da murna Hajiya Hauwa ta ce ta amince ta fansarwa James Safina. James ya godiya tare da bata tabbacin za ta ji kuɗinta a account ba da jimawa ba. Sannan duk shekara tana da miliyan 50 da zai riƙa shiga account ɗinta. Ba ƙaramin murna ta yi ba, ta yi godiya, sannan suka rufe taron suka watse. A hanya Hajiya Lanti ke wa Hajiya Hauwa magana. Gaskiya ƙawata, wannan karan kin zo da himma. Ba ƙaramin kuɗi kika samu ba akan yarinyar nan. Ina ma ni ce. Ai Hajiya Lanti, ban kiwata Safina a banza ba, domin wannan shine cikar burina a kanta wanda na daɗe ina da ku. Ban taho ba sai da na shirya, don ina gudun yarinyar kar ta zo ta riƙi kuɗi idon ta ya buɗe ta ƙi zuwa, shi yasa na kawo ta ma da wuri, ban bari kuɗi ya buɗe mata ido ba. Duniya sabuwa, Hajiya Hauwa, ki ji daɗin ki, Allah ne ya baki a sama. Na tabbatar wannan karan arzikinki ya gama bunƙasa ta dalilin wannan yarinyar. Ke dai bari ƙawata, na kwashi dami a kala, ban yi wahalar banza a kanta ba. Gobe goben nan guduwa nan je. Gobe goben nan zan gudu Najeriya, zan ɓace wa Safina ɓat. Babu kuma shegen da ya isa ya tuhume ni, domin ba ta da kowa, 'yar matsiyata ce, kuma iyayenta sun mutu. Kai Hauwa, amma ba ki da mutunci. Ki ce sai da kika tabbatar da komai a kanta kafin kika yunƙuro. Ke ba kin san akan kuɗi ba ni da wasa. Haka suka yi ta hira har suka isa gidan. A cikin daren Hajiya Hauwa ta kira Salima a cikin tashin hankali, ta shaida musu ɓacewar Safina a filin jirgi. Tun saukar su ta cewa Safina ta jira ta, bari ta shiga toilet ta yi fitsari. To kada ta fito, sai kuma ta fito bata same ta ba. Abu kamar wasa aka duba Safina ciki da wajen ma'aikatar jirgin aka rasa ta. Bata sanar da su da wuri ba saboda ana ta bincike ne. Halima bata san sanda wayar ta subuce mata ba, ta saki wani irin kuka. Gaba ɗaya sai ta tashi hankalin Sima da Asiya. Cikin kuka Halima ta gaya musu abin da ya faru. Sun shiga tashin hankali sosai. Da gudu Sima ta wuce ɗakinta ta ɗauki wayarta ta kira mamanta, jikinta yana rawa. Tana ɗauka cikin sauri ta ce, "Mom, kar ki yi haka, domin wallahi ban yarda Safina ɓata ta ba, kuma na san akan kuɗi babu abin da ba za ki ba. Dan girman Allah kar ki san waltar da rayuwar marainiyar Allah. Safina ba ta da kowa sai mu. Ki fito da ita kawai, in ba haka ba wallahi sai na tona miki asiri." Sima, wallahi zan ci ubanki, ni kike gaya maganganu? Ke da kika fi kowa sanin ina da mugun son ina son Safina, ina mugun kula da rayuwarta. Ina so daga ta zama wani abu a duniya, ta yaya zan yi sakaci da rayuwarta a daidai lokacin da nake ganin zan ci riba a kanta? Ta maganar tana matsanancin kuka kamar gaske. Jikin Sima ya yi sanyi da kalaman nan da kalamunta, nan take ta amince da mahaifiyarta, sai ta shiga bata haƙuri. Haka dai suka fahimci juna, Hajiyar ta ce za ta dawo gobe. Sima ta ce ta bari tukunna a ƙara bincikawa. Haka suka yi sallama. Hajiya ta kwashe kayanta da na Safina. Ta sa Alhaji Yawo ya kai ta wani gida ta sauka a can. Ta kashe wayar Safina, ta cire sim ɗin, ta karya, ta miƙa wa Alhaji Yawo wayar.
Ta bashi cewar ta bashi, ta ce kyauta ta bashi. Nan suka sheƙe ayarsu sosai, hankalinsu kwance. Haka Hajiya Hauwa ta ci gaba da hidimarta da nufin nan da jibi za ta dawo Najeriya. Washe gari haka Safuna suka wayi gari da tsawon jiki. Ikon Allah. Kusan lokaci ɗaya suka farka, inda suka zauna cin abincin nan, nan suka farka, sai dai abin mamaki babu plate ɗin abincin da suka ci. Saboda ta miƙe ta shiga toilet ta yi alwala, ta fito ta yane kanta da mayafi. Ta sami gefe ta kintaci gabas dan bata gane ba, haka nan ta shiga ramukon sallolin da ake binta. Bayan ta yi ta je ruwa addu'a sosai da neman mafita. Sai yanzu zuciyarta ta tsinke, ta shiga rera kuka sosai. Ta tabbatar cewa akwai wani abu da ke shirin faruwa da ita wanda Hajiya Hauwa ke son jefa ta ciki. Tana zaune a gurin aka buɗe ɗakin, wata busasshiyar mace mai suna Laila ta shigo ɗakin tare da wasu ƙatti su biyu. Cikin gwarancin Hausarta ta ce, "Ku shiga bayi ku yi wanka, dukkan ku da ba ku minti 5, ku fito ku shirya shi ma minti 5." Uku suka tashi jiki na rawa suka faɗa bayan. Safina kuwa tana zaune a inda ta yi sallah, ta kasa motsi mai ƙarfi. Bata yi aune ba ta ji saukar bulala a jikinta. A zabure ta miƙe tana soshe-soshe, idanuwanta sun kawo ƙwalla. "Muddin kika kawo mana taurin kai, za ki sha wuta. Maza wuce ki shiga ciki," cewar wannan matar mai suna Laila. Haka Safina ta faɗa a toilet ɗin tana kuka. Ta same su dukan tsirara suna wanka, ba mai cewa wani ƙala. Ta shiga cire kaya tana noke-noke, hawaye mai zafi yana saukar mata a kunci. Tunda take ba taɓa ganin tsiraitin wata mace ba, balle kuma yin wanka a tare. Hakan ya firgita ta. Sai kuma ya zame mata bakon lamari. Dole ya sa ta tube ta watsa ruwa. Tun kafin ta kai soso jikinta aka hura wusur wanda yake tabbatar musu da lokacin da aka ɗibar musu ya cika. Ganin yan matan suna jan towel suna ɗorawa ya sa ta gane cewar time ɗin ya cika. Haka ita ma ta jawo towel ta ɗora ta biyo bayan su. Laila ta sanya samarin suka fita, ita kuma ta tsaya a kansu tare da nuna musu kayan da za su sanya. Pant ne da brazier kawai haka suka sanya, ita dai Safina tana kallon duk abin da suka yi, haka take kwaikwaya. Haka Laila ta sake su suka fito, suka ci karo da wasu 'yan matan da irin shigar su. Can bayan gidan aka wuce da su wajen wani katon swimming pool, ga gardawan maza daga su, su ma sai 'yan ƙananan wando, su ne za su koyar da su wanka a cikin ruwa. Haka suka jeri layi-layi, kowa da tawagarsa. Safina su ne yaran James, don haka ana zuwa kansu aka jefa su cikin ruwan. Wasu samari huɗu suka kama su. Ai Safina tana jin hannun namiji a jikinta sai kawai ta suma ta sankare. A gigice ɗin ya fito da ita ya ajiye gefen ruwan. Laila ta sa wasu samari biyu suka shiga da ita zuwa ɗakin su, ta kulle ta a ciki ta koma wajen ruwan. Har sai da aka gama kafin kowane ɓangare suka dawo ɗakin su aka kulle su. Safina har lokacin bata farka ba, babu kuma wanda ya ƙoƙarin taimakon ta. Sai can tsakiyar dare ta tashi ta ga sauran yaran duk sun kwanta suna barci, sanye suke da wani kayan daban. Haka ta miƙe tana karkarwar sanyi, ta shiga banɗaki ta yi alwala. Ta fito ta cire kayan jikinta ta sanya ainihin nata, ta gabatar da sallolin da ake binta. Bayan ta idar ta jawo abincin da ta gani a buɗe wanda take kyautata zaton nata ne ta soma ci. Wannan karan sai ta ƙi shan lemon. Ta shiga bayi ta kwankwaɗi ruwa ta dawo ta zauna gefe a rakufa tana fidda ƙwallar tausayin kanta. Yanzu a irin rayuwar da na tsinci kaina kenan, wannan shine training ɗin da Hajiya ta ce za a yi min. Da na san haka ne da ban amince na biyo ta ba. Sai yaushe za mu samu mu koma gida oho? Allah ka gani neman halal ɗina ne ya kawo ni wannan wurin. Allah ka kare ni daga dukkan sharrin abinki, ka kare ni da karewarka. Ta ce a ranta tana mai sakin kuka mai sauti cike da ban tausayi. Bayan sati 3 kullum kamar yadda Laila take zuwa da safe ta sanya su zuwa swimming pool, haka lamarin ya kasance. Kuma ana zuwa Safina take suma, wannan yasa suka sanar da James halin da ake ciki. Yace kar a ƙara fita da ita, maybe halittar ta ne ba ta son ruwa. Hakan yasa bai sake fita da ita ba. Yau kwana na 5 da zuwan Safina a ƙasar Germany, kuma a ranar ce aka shirya su cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando. Kai ba ɗan kwali, aka rufe musu ido da wani baƙin kyalle. Aka tattara su huɗu aka sanya a cikin wata mota, aka wuce da su can bakin babban tekun ruwa. Aka sanya su a wani babban jirgin ruwa.
Sai da tana tare da su dare da wannan samarin su biyu suka wuce wata ƙasa ta ɓoyayyiyar hanya. Ɓangaren Hajiya Hauwa kuwa ta tattara nata nata ta koma Najeriya. Ta bar Safina a cikin wannan baƙar rayuwar. Ba uwa ba uba ba dangi, daga ita sai halinta sai mutanen da take zama da su, wanda har yau babu wanda ya magana a cikinsu. Hajiya ko da ta koma, zancen da ta gaya musu tun farko shi take ta maimaita musu. Lima ce ta ce a rufe maganar don kar su ma su shiga cikin matsala, kawai a bar zancen a matsayin ta koma makaranta kafin Allah ya sa a ganta. Da wannan shawarar suka ɗinke bakunansu, ba su ƙara maganar Safina ba. A Kaduna sai yau likita ya sallama Akram tare da transfer letter wanda za su je da shi asibitin mahaukata. Ba musu Abba ya amsa yana yi mishi godiya. Haka suka tattara kayan su suka dawo gida. Kuma dama tuni ta ji sauƙi, aka ɗaura ta bisa magani. Likita ya sallame ta. Tun kwana 2 da suka wuce suka taho gida, ta ƙi yadda ta koma gida ne saboda hankalinta ba zai kwanta ba. Akram ne kwance a bisa wani gado na asibiti wanda a cikin motar asibiti Abu yawa direban motar magana ya je da shi gida, sai gobe zai kai shi asibitin. Ba musu ya kai musu shi gida. Dan su nufinsa asibitin, daga nan asibitin can asibitin za a zarce da shi. Ɗauko wata katuwar katifa aka yi aka sauke ta a nan falon aka shimfidar da shi. Kwance baya motsi face fitar da numfashi. Rai kwakwai mutu kwakwai. Ya rame ya yi mugun haske kamar wanda ya shekara a cikin ciwo. Ba ci ba sha, sai abinci ta drip ake bashi, saboda in ya farka banda buge-buge da fuske-fuske babu abin da yake yi. Tun kwana 2 da suka wuce Abu ya je gidan Malam Mukutar ya mishi bayani da nufin an sallamo su zai kira shi ya zo gidan ya duba shi. Haka kuwa aka yi, suna dawowa Abu ya kira shi, bai fi minti 20 ba sai gashi ya zo tare da wasu yaran aikinsa su biyu matasan samari. Malam ya buƙaci da a bashi guri a falon. Ba musu da suka watse, Abba ne kaɗai ya tsaya a gurin. Malam ya kunna hayaƙin habbatus sauda. Kana ya kama kan Akram ya soma karanto wasu ayoyi da ke cikin Alkur'ani mai girma. Bai fi minti 5 da farawa ba, Akram ya farka tare da sakin wani irin ihu, yana son ƙwace kansa. Yaran malam suka matso suka danne shi. Malam ya ci gaba da abin da yake yi. Sosai Akram ke kururuwa. Abba kuka ya fashe da shi ya fice daga ɗakin ya fito harabar gidan yana goge kwalla. Ya samu Umma a tsatsaye su ma kowanne da guntun hawayensa. Ganin Abba a wannan yanayin ya ƙara tada musu hankali. Sai dai babu wanda ya iya cewa komai, sai zancen zuci kawai suke yi. Amir komawa ya gefe ya zauna a ƙasa dirshan yana makyarkyatar sanyi. Sai gumi ke ta keto masa. A wannan karan ma baya iya yin kukan. Babu wanda ya kula da shi saboda gaba ɗaya hankalinsu yana falon. Sai da Malam Mukutar ya ɗauki kusan awa guda yana aikin abu guda ɗaya. Sai dambe suke da Akram wanda ya tabbatar ba a hayyacinsa yake ba. A hankali ihun ya dinga raguwa har ya daina yi, kuma idonsa biyu sai kallon malamin yake cike da mamaki. Na a wannan lokacin ya dawo hayyacinsa. Bayan malam ya gama kaiwa inda yake so, ya tsaya ya nisa ya soma kallon Akram. Ya ce, "Bawan Allah." Akram ya sakar masa murmushi. Malamin shi ma ya mayar masa da murmushin yana ambaton alhamdulillahi ya samu. Sai malamin ya ɗago kan Akram ɗin ya ɗauki wani ruwan magani ya bashi. Bai musa ba ya kafa baki ya sha, sannan ya gyara masa kwanciya. Akram ya saki wani goron gyatsa mai wari. Malamin ya kuma yin hamdala ya miƙe ya bar Akram tare da yaransa. Ya samu su Abba a waje. Abba yana ganin Malam Mukutar ya isa gare shi yana mai cewa, "Malam, da fatan an dace." "Alhamdulillah, komai ya yi daidai. Yanzu ina so na yi muku bayani." "To malam, madalla, mu je daga ciki sai mu yi magana." Ba musu suka koma ciki, sun samu ya yi bacci. Suka zauna, malam ya fara bayani. "To muna godiya ga Allah da ya bamu wannan damar har mara lafiyar nan ya farka cikin hayyacinsa. Dama babu abin da ya fi ƙarfin Allah in dai mun yi imani kuma mun yi tawakkali da duk kan kaddarar da ta same mu. Bayanin da nake so na yi muku shine Akram sihiri aka yi masa don ya haukace. An turo masa baƙaƙen aljanu wanda za su taimaka wajen gushe masa hankalinsa. Alhamdulillah, sihirin bai gama shiga jikinsa ba Da zai yi mummunan tasirin, dan ba haka aka so ba. Kila hakan ya samo nasaba ne akan riko da addinin sa ko yawan azkar. Yanzu dai Allah ya bani nasarar karya sihirin, ya farfado cikin hayyacinsa.
Zan ɗora shi bisa magunguna na wanka da na hayaƙi tare da na sha, yanda zai rabu da matsalar gaba ɗaya ya dawo cikin kuzarinsa. Alhamdulillah malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ka bani akawun namba ɗinka, zaka ji alert da yarda Allah. Amma malam, ya za a gane wanda ya sihirin? Na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Batun kuma gane wanda ya sihirin abu ne mai wuya, sai dai shi irin wannan sammun da yawan sun an karya yana komawa ga wanda ya yi. Ƙila ta nan za a iya gano wanda ya masa. Wala Allah cikin mutanensa da yake mu'amala ne ko kuma akasin haka. Allah dai ya kiyashe mu taɓewa, ya kare mana zuciyarmu daga shirka. Duka falon suka amsa da amin. Nan malam ya gabatar da sauran magungunan da zai ci gaba da amfani da su. Abba ya amsa akawun namba ɗin ya tura mashi 200,000. Nan take haka malam suka tafi suna godiya, kowanne cikin farin ciki. Daga nan Abba ya sa aka gyara Akram ɗaya daga cikin ɗakunan da ke nan falonsa na ƙasa. Shi da Amir suka ɗauke shi zuwa ɗakin suka kwantar, aka bar Amir tare da shi. Sai sauran duk suka koma ɓangaren su don yin wanka domin warware gajiya. Amir ya fito ya nufi ɓangaren Akram da ke ɓangaren Umma ya kwaso musu kaya. Ya dawo inda Akram yake, ya shiga wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya ya kwanta gefen gado da Akram yake ya rufe ido. Nan take Safina ta faɗo masa a rai. Kamar an tsikare shi ya miƙe lalubo wayarsa a kayan da ya cire ya kunna. Message ne da yawa suka shiga shigowa, ciki har da na Safina akan nuna damuwarta na rashin zuwansa, kuma wayarsa a kashe. Fita ya daga waje domin ya kira ta, ya duba namba ɗinta ya shiga kira, sai dai ya ji a kashe. Haka ya ta gwadawa layin dukkan biyun babu, a kashe. Sosai ya damu, gashi bai da namba kowa na mutanen da yake hulɗa da su. A haka har bacci ya ɗauke shi da wayar runguma a ƙirjinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake.